Ana dai wata ga wata duk da irin jita-jitan yunkurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Da dai wasu sojoji akalla sama da sojoji 16 suka yi yunkurin kifar da gwamnatin tare kuma daɗin goyon wasu, wanda a halin da ake ciki dai ana zargin wani tsohon gwamna a can kudancin ƙasar ta Najeriya akan cewa shi ma dai yana da hannu gurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda dai suka shirya za su gudanar da ƙwace ƙasar daga hannun Bola Ahmed Tinubu a wannan wata a ranar 25 ga watan Oktoba, wanda suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka soke faretin da aka saba a lokacin da Najeriya take murnar Happy Independence. Duk da dai rundunar soji ta fito ta kaidata akan cewa babu wani yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da aka yi. Sannan kuma Christopher Musa ya bayyana akan cewa sun yi imani za su kare demokaradiyya, kuma kazalika a rayuwarsu za su iya bawa demokaradiyya. Sannan fadar shugaban kasa ana nan ana ci gaba da tsaranta. Sannan kuma zalika dai halin da ake ciki da yanzu dai ana ci gaba da gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, duk da gwamnati ta yi umarnin kada a ci gaba da zanga-zangan, amma dubbannin matasa ne suka tare tituna a Abuja suna gudanar da zanga-zanga domin kawai ganin an saki dan fafutukan nan wato Nnamdi Kanu, waɗanda suke yunkurin ganin an raba ƙasar biyu ta Najeriya an ba su ƙasar tasu ta yankin Biafra. Sai dai masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, shin kuna goyon bayan ganin an yi juyin mulki a Najeriya kamar yadda aka yi a Nijar, Mali, Burkina Faso, Madagascar da dai sauran wasu ƙasashe, ko kuma a'a kuna ganin demokaradiyya ita ce alkhairi a ƙasar ta Najeriya? Duk dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment kafin mu tsunduma gundanar rahoton. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Duk da dai rundunar sojin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin mai magana da yawunta wato Tukur Gusau ya fito ya yi magana akan jita-jitar da ake yadawa na yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, inda ya fito ya ce cewa babu wani yunkurin kifar da gwamnati da aka yi, amma sai dai mutane da dama a Najeriya suna ganin cewa tabbas da gaske ne an yi yunkurin yi wa Tinubu juyin mulki, wanda hakan ne dai ya sa aka hana faretin da aka saba yi duk kusan sama da shekaru 64 kenan ana wannan faretin duk shekara. Amma kuma wannan faretin an soke faretin sakamakon sun kitsa a cewa a ranar faretin sai sun kashe wasu manya-manyan jigajigai huɗu, wanda daga ciki akwai Bola Tinubu da kuma mataimakinsa Kashin Shatima da Akpabio shugaban majalisar dattawa da kuma shugaban majalisar wakilai Tajuddin da kuma wasu mukarraban gwamnati tare da wasu manya-manyan sojoji da suka hankilta za su kama. Duk da gwamnatin Najeriya ta fito ta ta wannan zargi, amma kuma a halin da ake ciki dai an ce tsohon gwamna daga kudu na ƙarƙashin bincike saboda zargin hulɗa da wasu jami'an soji da ake zargi da yunƙurin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Lamarin dai har yanzu dai kamar so ake ne a ɓoye lamarin, amma kuma a wani ɓangaren kamar tabbas da gaske an yi yunƙurin kifar da gwamnatin, duk da sojojin sun yi magana. Sannan kuma mene asalin dalilin da ya sa aka tsare wayannan sojoji mutum 16? Duk da dai sojojin sun fito sun bayyana kan cewa sun saba ka'ida ne da kuma kin bin umarni, to amma wani irin bin kin umarni suka yi? Bari dai mu garzaya da rahoton kai tsaye da ake zargin tsohon gwamna da hannu dumu-dumu gurin yunkurin kifar da gwamnatin Tinubu. Wasu majiyoyi sun ce tsohon gwamna daga kudancin Najeriya na ƙarƙashin bincike bisa zargin cewa yana da hannu a yunkurin juyin mulki da wasu jami'an soji suka yi shirin yi, kamar yadda gidan jaridar Hausa Legit ta rawaito, ita ma ta samu rahoton daga can Daily Trust. Giro 24 TV kuma take karantowa. Rahotannin sun nuna cewa jami'an tsaro sun kama wasu hafsoshi mutum 16 na rundunar soji da ake zargin suna da hannu dumu-dumu a shirin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda Sahara Reporters ta bayyana. Kazalika Daily Trust ta rawaito cewa tsohon gwamna na daga cikin mutanen da ake zargin sun tallafa da kuɗi wajen shirin kifar da gwamnatin Tinubu, wanda ake cewa an tsara za a gudanar da shirin a ranar 25 ga watan Oktoba, wato wanda ya rage saura kwanaki 5 kenan a ƙasar ta Najeriya ta canza fasali inda za ta tashi da mummunan yanayi gurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, amma kuma sai Allah bai ba wa jami'an tsaron sa'a ba. An bayyana cewa binciken yana ƙarƙashin kulawar hukumar leƙen asirin soji ta ƙasa wato DIA tare da wakilai daga sassan rundunar soji guda uku. Wata majiya ta tabbatar da cewa akwai haɗin gwiwar wasu fararen hula a cikin lamarin na kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ciki har da tsohon gwamna wanda kafin shiga siyasa ya taɓa aiki a ɓangaren man fetur na ƙasar, duk da an ƙi bayyana sunansa. Majiyoyin tsaron sun bayyana cewa ana ci gaba da bincike kan yadda tsohon gwamna ya yi hulɗa da jami'an da ake tsare da su.
A cewar majiyar, idan bincike ya tabbatar da alaƙa tsakaninsa da jami'an da ake zargi da kifar da gwamnatin Najeriya, za a gayyace shi domin ya amsa wasu tambayoyi. Rahotanni sun ce hafsoshin da ake bincike sun haɗa da wani birgediya janar daga jihar Niger da kuma wani kanal daga yankin jihar Nasarawa. Gidan jaridar Aminiya ta ce mahaifin kanal ɗin yana riƙe da sarauta a jihar, kana kuma ɗan uwan tsohon gwamnan Umar Tanko Almakura ne, wato tsohon gwamnan jihar Nasarawa. Babban birnin jihar a Lafiya a babban birnin jihar Nasarawa, iyalan Almakura sun bayyana damuwa kan halin da ɗan uwansu yake ciki. Wani daga cikin dangin sojan da ya tabbatar da cewa matarsa da sauran iyalan suna cikin tashin hankali. Wata majiya ta bayyana cewa baya ga tsohon gwamna, ana sa ido kan wasu 'yan siyasa da ake zargin suna da hannu ko masaniya game da shirin kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ƙarshen jagorancin Bola Ahmed Tinubu a turban dimokuraɗiyya. Majiyar ta ce an kama ƙarin wasu jami'an soji domin amsa tambayoyi kan irin hulɗar tasu da waɗanda ake zargi tun farko. An bayyana cewa kwamitin binciken ya ƙunshi manyan hafsoshin soja ƙarƙashin jagorancin wani manjo janaral, wanda a yanzu dai ake ci gaba da gudanar da binciken. To har yanzu dai abubuwan da dama ne suke ci gaba da ƙara dagula al'amuran ƙasar ta Najeriya, inda wasu na ganin cewa eh tabbas fa da gaske ne an kitsa yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, amma kuma duk da jami'an rundunar sojan sun fito sun ƙaryata wannan abun, kuma kazalika sun bayyana kan cewa gidan jaridar Sahara Reporters ba ta yi adalci ba, kuma sun hukunta ta sakamakon su ne gidan jaridar suka fara wallafa yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a ƙasar ta Najeriya. Amma dai sojojin sun bayyana kan cewa tabbas akwai sojoji, manyan sojoji da kaftin da brigadier janar mutum 16 da ake tsare da su bisa wani zargi da ake musu na daban, ba wai yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ne. To amma babban abin tambaya a nan shine, shin menene dalilin da ya sa aka soke faretin da aka saba a duk shekara, wanda akalla sama da shekaru 64 kenan ana gudanar da wannan fareti a duk 1 October na sabuwar shekara da aka shiga saboda murnar samun 'yancin kan ƙasar ta Najeriya da ta yi? Amma kuma wannan lokaci na wannan 1 October na shekara ta 2025, a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya take yunkurin cika shekaru 65, sai aka ji kwatsam an bayyana kan cewa an soke wannan faretin saboda shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara zuwa wasu ƙasashe, wanda 'yan ƙasa abin ya ɗaure musu kai akan cewa to dama shugaban ƙasa bai damu da 'yancin kai ba kenan da zai iya kai ziyara wasu ƙasashe, ko kuma a'a ya abin yake. Wanda kuma sai daga baya ne dai lamarin juyin mulki aka ji ya shigo ciki, inda dai wasu da dama suna ganin cewa ai da an yi juyin mulkin ma a Najeriya, inda kuma wasu suna ganin cewa to ai kwata-kwata juyin mulkin ba ta da amfani, domin idan ba ka yi juyin mulki a Najeriya kamar fa ƙasar za ta ƙara komawa baya. Kowa dai da irin yadda yake fuskantar yanayin juyin mulki a ƙasashe daban. A Nijar dai an yi juyin mulki, kuma 'yan Nijar dai suna nuna farin cikinsu. Haka zalika a Mali ma an yaka suna nuna farin cikinsu. Sannan a Burkina Faso nan ma hakan ta faru, suna nuna farin cikinsu. Sannan akwai wasu yankuna a ƙasashen yammacin Afirka daidai da aka yi juyin mulki. Shi yasa dai wasu suke ganin cewa a idan aka yi juyin mulki ma a Najeriya kamar hakan za ta iya haifar da ɗa mai ido, inda kuma wasu suna ganin cewa fa kwata-kwata fa mulkin sojoji ba fa alkhairi ba ne a cikin ƙasa. Kowane ɗan ƙasa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa kan wannan yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar ta Najeriya da aka yi niyan yi, duk da sojoji wasu daga cikin sojojin sun fito sun ƙaryata al'amarin. Kuma kazalika Christopher Musa, wanda shine dai shugaban hafshin sojojin ƙasa ta Najeriya, ya dai bayyana kan cewa jinin su fansa ne ga dimokuraɗiyya, sannan kuma sun yi imani cewa za su kare dimokuraɗiyya a duk yadda suke, ba za su taɓa barin a yi juyin mulki a ƙasar ta Najeriya ba matuƙar idan suna numfashi. To wannan al'amari dai sai dai kawai mu ce Allah ya sa mu dace, Allah ya zaɓa mana abubuwan da suka fi mafi alkhairi a ƙasar. Amma fa tabbas lamarin ƙasar ta Najeriya abin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Irin yadda har yanzu dai a wasu yankuna a ƙasar ta Najeriya ke ƙarƙashin ikon 'yan bindiga, duk da dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da ingantaccen tsaro, sannan kuma jami'an tsaro su ma dai suna iya bakin ƙoƙarin su domin tabbatar da ingancin tsaro. Amma kuma har yanzu dai 'yan bindigan fa suna nan suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka da kuma gudanar da abubuwan da yake ƙara ba al'umma mamaki da kuma tunzura al'umma. Amma duk da irin tunzurin da al'umma suke, babu yadda suka iya sakamakon 'yan bindiga sun fi ƙarfin al'umma. Kuma kazalika a wani gefen ana ganin cewa to abin da ya kawai sai dai a ce inna lillahi, tare kuma da ci gaba da yin addu'a da Allah ya ci gaba da kawo sauƙi a wannan matsalolin taɓarɓarewar tsaro da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki dai, duk Yadda ana batun yunkurin juyin mulki a Najeriya da kuma yadda kotu ta dakatar da masu yin zanga-zangar ganin neman an saki ɗan fafatakan nan, wato Nnamdi Kanu, masu yunkurin ganin an raba ƙasar ta Najeriya an ba su ƙasar tasu wadda suke wa lakabi da yankin su mai suna yankin Biafra. Duk da kotu ta yi umarni akan cewa kada su sake su fito zanga-zangan, amma sun yi kunnen uwar shegu sun fito zanga-zangan yau a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Duk da dai a wani ɓangare jami'an tsaro sun fara harbi da kuma watsa musu barkonon tsohuwa inda suka tsere, sannan kuma daga bisani sun ƙara dawa sun cika duk wasu tituna akan cewa dole dole sai an sako Nnamdi Kanu, wanda kuma Nnamdi Kanu an samu nasarar kama shi ne a can ƙasar ta Kenya a shekara ta 2021 lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa kuma kazalika marigayi wato Muhammadu Buhari. Tun daga lokacin ne dai aka mika shi ga kotu, wanda ake ci gaba da tuhumansa a bisa yunkurin tada zaune tsaye da kuma kafa ta'addanci da kuma yunkurin ganin an kafa ƙasar ta Najeriya, wanda har kawo yanzu dai kotu bata yanke wa Nnamdi Kanu hukunci ba. Shi yasa dai dubbannin al'umma suka fito suke zanga-zanga a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja domin ganin dole dole sai an sako musu Nnamdi Kanu, wanda kuma Nnamdi Kanu nan a wani ɓangare an ayyana shi ne a matsayin ɗan ta'adda, saboda duk wasu 'yan Biyafara gwamnatin Najeriya ta ayyana su ne a matsayin ana musu kallon a matsayin kamar 'yan ta'adda, sakamakon yadda suke yunkurin ganin dole dole sai an raba ƙasar ta Najeriya biyu an ba su ƙasar tasu wato yankin Biafra, wanda a halin da ake ciki a yanzu a can yankin Biafra sun samar da tuta irin ta ƙasar su, sannan kuma da kaki da kuma jami'an tsaro da sojojinsu, sannan kuma sun ba su muggan makamai suna riƙewa a matsayin wai ƙasar tasu ce ta yankin Biafra. Duk da har yanzu dai gwamnatin Najeriya ta ƙi na'am da raba ƙasar, wanda kuma mutane da dama suna ganin to menene ma amfanin raba ƙasar ta Najeriya a halin irin yadda ƙasar ta Najeriya ke fama, ba gwara a haɗa kai a zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya a gudu tare kuma tsira tare ba. Su dai yankin Biafra gani suke idan aka raba ƙasar ta Najeriya hankalinsu sai ya fi kwanciya. Ita kuma gwamnati ta ce ba za a taɓa raba ƙasar ta Najeriya ba. Shi ma dai wannan lamari sai dai mu ce Allah ya.